Assalamu alaikum ‘yan uwana samari, barkanmu da wannan lokaci. Yau wani ɗan tsokaci na zo da shi dangane da soyayyar ku tsakaninku da ‘yan mata. Samari akwai son burgewa, ƙwarai na san da wannan. To amma sau da yawa samari sukan ce an yaudare su. Matan da suke soyayya da su sun yi aure, su sun rabu da su saboda yaudara. Da yawa ba yaudara ba ce, rashin tsarin ka ne. Me yasa na ce haka? Kai ne kun shekara 2, 3, 5 da mace, amma har yanzu baka sa wa kanka tsarin da za ka bi ka samu wannan budurwar taka ba a matsayin auratayya. Kana zuwa kasuwa, yaro ne kai ko kuma sana'ar taka ce ta kan kanka, kai ne mai gidanka. To, abin da zan faɗa a nan shine, nawa ne kake ajiyewa tun farkon haɗuwarku da budurwar da kake so, shekarar ku kuma nawa? Wannan abin da ka sa a ranka kana ajiyewa 500, 300, kana ajiye su har yanzu tsawon shekara nawa? Katsam ita mace kun shekara 5 da ita, iyayenta za su ce ta yi maka magana, ka fito ka je, ma'ana ka turo iyayenka a zo su yi magana, ɗanku yana son ‘yarmu, to yanzu ‘yarmu ta isa aure, idan da gaske yake ya fito a yi auren nan, a yi abin da za a yi a gama. To kai kuma tun a wancan lokaci, shekarar ku 5, shekarar ku 3, baka zauna ka yi tunani ka sa wa kanka wani tsari da za ka dinga ajiye 500, 300 a kullum zuwa tsawon shekara 5, shekara 3, ko da na lefe a lalace ka tara ba. Ta yaya kake tunanin idan wani ya fito daga can ɓangaren iyayensu, iyayenta ita budurwar, sun ce a'a, ga wannan shi da gaske yake, gashi har ya turo iyayensa, kai kuma da yake ɗan soyayya ne, idan za ka fito an baka dama tuntuni kusan shekara guda an ce ma ka fito, baka fito ba. Iyayen nan nata za su tsaya suna jiran ka har a yanzu ne za ka shiga tanadin da za ka yi domin ka samu wannan yarinyar a matsayin matarka? Wannan da ya fito za su rabu da shi ne, ba za su karɓi shi tsarinsa na gashi da gaske yake ya zo zai auri 'yarmu ba? Ta ɓangaren ka tsakanin kai da ita, idan ta ce tana son wancan, an kawo mata kuɗi, ba za ka ce ta yaudare ka ba? To a nan zancen yake. Ba soyayya ba yaudarar ka ta yi ba, kai ne rashin tsarin ka ne, ba soyayya ba ce, rashin tsari ne. Kai ya kamata tun da farko da kuka haɗu da ita, tana son ka, ta karɓi soyayyar ka, kai ma ka ji kana son ta, to zauna, yi tunani, sa adashi. Banki yanzu ga masu POS, a cikin wayarka za ka buɗe application, ga su nan Opay an yi su na wallet wallet, kana da bankin kaza, kullum nawa ka samu, nawa za ka dinga ajiyewa, tura. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Shekara 5 kana aje 500, kwana 360, a shekara 5 nawa za ka samu ka ajiye? A shekara 3 nawa za ka samu ka ajiye? Kuɗi ne ba ɗan kaɗan ba. Sai dai ka ji ana kuɗi 500 zuwa sama ka ajiye. Idan aka ce ka fito lefe, akwati 5 bai ishe ka ba, akwati 3 bai ishe ka ba. Har ga Allah za a ce ka yi wasa baka mai da hankali wajen wannan soyayyar taka ba. Ita sanda take maka wataƙila ta fi son ka fiye da wancan. Za ta ce ka yaudare ta? Ba za ta ce ba. Sai dai a ce ka kawo abin da su sun raina. Ka kawo akwati 3, ka kawo akwati 5 a matsayin lefe, ba za su baka ‘yarka ba, ‘yar tsana ce ita, haka waɗansu iyayen suke cewa. Amma wannan da gudunmawar abu ƙawaye na ita budurwar. Waɗansu ƙawayen mugaye ne saboda ba su aka yi wa ba.
Ba su ne suka samu wannan ba, za su dinga kushewa, su hure mata kunne. Haka a dawo maka da kayanka. So da yawa ni na ji, wataƙila kai ka ji, in baka ji ba na kusa da kai wani ya ji ko kuma ya ma gani an yi a zahiri. Har abada in dai kai namiji ne, ka samu yarinya tana son ka, kana son ta, to tun a yau shiga tsari nawa za ka dinga ajiyewa tsawon shekara kaza, nawa zai baka, ya ishe ka? Idan bai ba, a'a ƙara idan ya danganta da samun ka. Ina so in samu in tara 100,000 kaza zuwa shekara kaza. Idan na ajiye 500 zai iya yi min wannan ko zai haura ko 300. Abin da aka fi ya haura shi ake da buƙata, amma ya danganta da ƙarfinka. In 300 ne zuba, ko ba komai ka rage tafiya. Wannan shine abin da na zo muku da shi, 'yan uwana samari. Allah ya sa ta je inda za a amfana kuma a amfana. Amma har gobe dai ina gaya muku samari, in kun samu haka, kar ka ce an yaudare ka, rashin tsarin ka ne. Ka shiga dashi akan wadda kake so domin ka cimma burinka tare da ita na aure, ka same ta a matsayin mata saboda ita ce masoyiyarka, ita ce take son ka, kai kake son ta. Sai an jima, na bar ku lafiya.